Yadda aka saba a wancan lokacin mun yi an buga a Kano, mun haɗa Abuja, yanzu ma gashi ta ƙara haɗawa. Da wa za ka buga dambe a wannan lokacin?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, mutanen Mina da mutanen Najeriya ma gaba ɗaya, ina kowa fatan alkhairi tare da to. Ni dai ba ɓoyayye ba ne ba, sunana Ramadan Garba Ramadan, kowa ya sani.
A duniyar dambe.
A duniyar dambe.
Bajamushe.
Bajamushe.
Yaron autan ɗan banza.
Yaron autan ɗan banza, faɗa ko dan mu ko a kwana bayan kanta. To yau dai gashi Allah ya shigo da mu garin Mina. Kuma wasan nan da ta haɗa ni da ɗan uwana ta haɗa ni Salaka babu ɗan Najeriya.
Eh, na da sai zai ake ciki.
A to ko ni ko shi ai kowa ya samu.
Ka fice ɗan uwa.
A to ni an tashi a yi mutunta.
Kamar yadda aka saba da Bahagon zai aka ka ce da Bahagon zai yana wancan ma lokacin abokantaka ne, amma in aka bibi dambe ta riga ta haɗa. Ya kake ji, ya kake ganin magoya bayan arewa za su kalli irin wannan damban da cewa yanzu fa duka jaruman su ne ko masoyan su ne suka zo ta haɗa? Don na san ba ɗan arewa wanda zai so ya ga Ramadan a ƙasa. Ba ko ɗan arewa wanda zai so ya ga wato Salaka Bahagon ɗan Najeriya a ƙasa.
Sani to ai yanayin wasan nan ce da muke yi.
Ake bugawa.
Ake yin haɗa. Amma da yanayin wannan wasan da ba za a taɓa dinga haɗa gida da gida ana nan ba. Ko yanayin mun shigo yanayin wannan wasa na Dambe Warriors kuma yasa take haɗa irin wannan wasa.
Kuma haka ma ka san kuma ba ganin laifi, kana ganin cewa wani cigaba ne aka samu.
Gaskiya ci gaba ne tunda gashi a wata za ka ɗan samu manya-manyan kuɗi. Duk wata za a biya ka albashi, in kai wasa za a baka salari. Kaga ai alhamdulillah, da ba ma ciki da ai sai dai duk sati Lahadi mu je nan mu buga mu samu, mu je nan mu buga mu samu.
Ana ganin tunda ka fara kamar wasan Ramadan ya ragu, ya magana gaskiya wannan magana ƴan kallo suna ganin kamar fa Ramadan yanzu kashe kasa sun yawa, kayi kuɗi ne kai ma da ake ganin kayi kuɗi ne ka fara ka sanyi ko kuma a'a sai dai in ba a bibiya ne.
A ina ba dai a bibiya ba. Wasu satin nan da a ce za a bibiya za a ga ɓarnar da na To kawai.
Na. Ka yi ɓanna da dama da kai magana ɓanna don muka fita daga wannan fage. Ka yi ɓanna da dama wadda akwai wadda kai dama kana ana takawa ka san abinci ne. Akwai wadda kuma sa'a kana ganin cewa sai daga baya sa'a ta zo. Wani wasa ne wanda baka tunanin cewa za a yi nasara ba kuma nasara ta zo?
A dambe na da garkuwar Cindo.
Na.
Ban taɓa kawo dambe da garkuwar Cindo ba.
Na. Kenan ba tsara aka yi ba lokacin kawai da manyan kenan.
A yanzu a gurin ma da ba ɗan wahala irin garkuwar Cindo. Ka san ita dambe ko yau da gobe ce. Yau da gobe ta yarinta ne, amma garkuwar Cindo ɗan akuya ne.
Shi ma abin da ke cewa
Ni a yanzu in banda dambe ta sake shi da yan cikin gurin ma ba mai hannun garkuwar Cindo.
Na.
To amma da yake lokaci ya riga ya sauya. A taɓin ina karawa a lokacin ina nuna zan yi, ina nuna ba zan yi ba, har ta kai ta kawo ma na nuna na dage za a yi. Kuma ƙarshe Allah Ubangiji zai ba ni nasara.
Me ne ya sa garkuwar Cindo ya zama cewa kamar kake ganin shi a matsayin kamar gagarar ɗan dambe, kamar kuma me wasu irin abubuwa ne ya bambanta da 'yan dambe da ake?
Gaskiya garkuwar Cindo ya yi wa arewa abin da ba kowane ɗan dambe ya musu a gurin ma.
Ɓanna?
Ɓannar da ya mana, eh wallahi.
Ta.
Kuma shi ma har yanzu, a yanzu kai ya ga na mai kisa ɗaya ya gudu yana ta kewaye kewaye mun ƙara dambe da shi ba.
Ba gama ba kenan.
Sai dai in ba haɗa ba. Ai abin da ya mana shi wannan bai zama lallai a ce ma.
Ko a raba ba.
Wallahi a rama.
Kamar wani irin ɓanna ce wanda ba ka manta da ita, wanda na san abin da kake nuna fa tun kan ƙarfin ka ya kawo kana ganin ɓanna ran kana dannewa bayan da za ka yi.
Duk inda ake neman ɗan wahala garkuwar Cindo ya kai ɗan wahala. Amma ba sani an gaya ma.
Na.
Wallahi yanzu yan ce in ban da dambe ta yau da gobe ta ranta a gurin malam garkuwar Cindo ya mana ɓarna sosai. Ya mana ɓarna, ya mana ɓarna, ya mana ɓarna. Amma a kwana a tashi wannan.
Wani kisa ne wanda baka manta wanda yake har yanzu kana ganin ko yanka shi aka baka manta ba, baka rama ba?
Kisar da wai kisar da aka mun.
A kisan da ya muku din wanda ai yanzu kana kawo gaba ɗaya cewa abu ɓannar da yawa arewa. Wannan ɓanna ce wanda ya wani kana ganin ko yan taka shi ko kai yanka shi da ba kuma da abin da ya muku ba.
Kisar da ya mai gida na ɗan mana.
Ita kaɗai.
Wallahi. Ga shi wanda ya su babu 'yan sanda su waye. Ga ai 'yan nan da dama su ɗan Aliyu su waye.
Ya cinye su.
Sun Mustapha ɗan shago ba ma kamar Mustapha. Ba ma kamar Mustapha ɗan shago. Duk dambe garkuwar Cindo sai ya buge su. Amma ita dambe ka san ita lokaci ce. Ya ci lokacin shi ba zai zo ya nemi. Mu ma Allah ne ya ara mana a cikin lokacin shi. Kuma ko yau mu ƙara haɗa gari da shi za mu yi dambe da shi.
In dai yarda.
A to.
Ana ganin cewa kai ma fa akwai irin wanda aka yi ma wanda kake ganin cewa ta shiga ranka kuma har yanzu ko ka rama ko kuma rama kana ga wanda wace kisa ce wannan.
Wani kisar da aka mun?
Eh, wanda
Ani mutum ɗaya ne wanda ban taɓa mantawa. Mutum biyu ne wanda har gobe ba zan manta da wannan kisar da suka yi ba. Da babu mai takwasara da kuma lokacin da ina yaro akwai wani yaro ana ce mai dogon anani. Shi da ya shanya ni mata ne ya ne dan ba a lokacin.
Yana ina yanzu?
To yanzu a sai yana wata duniya, ban ma sani ba yana nan ko ya daina nan ba ko bai daina nan ba.
Ya sha da kai kenan.
Sai dai in ce ya sha da ni. Amma kuma wanda yana gane shi.
Zaka
Sai dai in ban gan shi ba.
Kuma sai dai bata haɗa ba. Tunda ba za ta ba zare ba.
Sai dai ma in ban gan shi ba.
In ta aka gaishe za ka yi tunda dai ba. Ana dan ba zare ne.
A to. Ai ni alfadari ne mai ƙashin kuɗi, ka sani.
To ina ganin Ramadan me zaka ce 'yan kallon masoya?
To ba wannan can sai dai musu fata da kai da kyan zato. Yau dai ga mun shigo garin Mina. Kuma za a yi wasa lafiya za mu.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne wanda yake kawo muku waƙoƙi na shahararrun 'yan dambe da suka shahara a wannan nahiya tamu ta Najeriya. Kuma a wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 11 ga watan 12, wanda wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Kuma a wannan waƙoƙi da muke kawo muku, za mu tsallaka yanzu mu faɗa waƙar Bahagon Balangada. Bahagon Balangada waƙarsa tana cikin waƙoƙi bakandamai na Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, za mu tsallaka waƙar Alhaji wato.
Yara ya jala Zul jalali wal ikrami, Allah madogara bawana. Yara Allahu wahidu. Kiɗan ka ba irin na yaro ne ba, naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba, takon damben ka ba irin na yaro ne ba, kai kura ɗan balangada. Daure mai bene ga wada, yaro bai haye maka tunjin bakin aiki. Kiɗan mutuwa ina ruwanka da daɗi, ɗan balangada mai dambe, maza na Alhaji Gambo, maza na Alhaji Abu, na Alhaji Yaro, na Alhaji ɗan balange mai naman shanu. Mai jama za yi wahala. Goronanin bakin kare hana kura shiga gari, ɗan balangada mai dambe. Mai jama za yi wahala. Kai.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Mala Ali.
Duk da cewa lokaci na hararan mu.
Ƙwarai kuwa.
Waye Bahagon Balangada?
Tab. Bahagon Balangada yaro ne ɓangaren arewa wanda ya zama to ɗan haifaffen garin Zaria ne. To Bahagon Balangada yaro ne da ya shigo dambe kuma ya shigo ta a ƙafar dama. Tun yana ɗan ƙaramin sa har girma ya zo. To sannan Bahagon Balangada mutum ne mai dambe, don duk cikin arewatawa shi ɗaya kashi garkuwa. Kisa biyu garkuwa bai rama ba har ila yau. Kakaf ɗin 'yan damben gurma da Mai Takwasara ɗaya kashi Bahago bai rama ba. Sannan zarunta irin ta Bahago ta daban ce, sannan arziki irin na Bahago na daban ne. Bahago idan dai Allah ya kaddara ya taka dambe a gidan dambe ya samu kuɗi, to ni da yarana ko kallo ba mu ishe shi ba. A wannan wurin zaka ce amma yana hushi da mu ne, ba ruwan shi da mu. Illa iyaka an zagayo an dawo ya ci gaba da tashi haraka. Amma sai ya tabbatar da mun dawo masaukin mu, ya isko su waziri ya ba kowa abin da zai bashi, ni kuma ya same ni har inda nake nema ya bani abin da yake bani. Kaje inda Bahagon Balangada ya bambanta da kowane ɗan dambe a wurina. Sannan babu ɗan damben yau da zai ce yau ya kashi Bahago, Bahago bai rama ba, inda ba Mai Takwasara bane ba. To Bahago, kaji tarihin Bahago inda ya zamanto kawai daga baya sai lalura ta hannu ta raba mu da Bahago, don me an rabawa tunda yanzu baya bugawa, to sai dai a yi zumunta irin wannan. Kuma ni har abadan ba zan manta da Bahagon Balangada ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, waƙar Bahagon Balangada kaman an ce ma ita ce bakan dimiyar, haka ne?
Eh to Tana iya zama cikin bakan damiyata, don wannan lokacin fi sabilillah kowace waƙa na ɗauko, kai yana da wuya ma in je gidan dambe waƙan nan ko yana nan ko baya nan ban yi ta so biyu so uku ba. Ko yana Eh, saboda abin da yasa, na farko dai idan na hau wannan waƙan to jin nake yi da kaman malami ne ana yi mai, ana karanta mai littafi yana fassara, kamar haka nake ji.
Me yasa kake jin daɗin waƙar?
To shine sa nake jin daɗin wannan waƙan. Sannan kuma sai in na tuna da alherin Bahagon Balangada, sai in ga cewa har abadan dole na waƙan nan ta zama mini ma dole in yi ta in dai ga halacci. Insha Allah.
Misali a taƙaice, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a ina ku fara haɗuwa da Bahagon Balangada?
Bahagon Balangada mun fara haɗuwa ne a Makera.
Makera.
Ya baro Sokoto da shi da rundunarsu tare da su wasu 'yan dambe, su Bahagon shi marigayi mai gidansa Balangada, suka zo suka same mu Makera, suka tarar da Autan Cindo yana cikin haukarsa. To shi ya fara buge Autan Cindo a Makera. Shi ko ɗan damben da ya fara buge shi a Makeran nan shine Shagon Shafshaf. Amma to daga baya Shagon Shafshaf ya zama to ma har baya iyawa da shi. Kaji.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a taƙaice cikin minti ɗaya, wanne kisa Bahagon Balangada ya taɓa yi wanda a gabanka wanda kana tuna wannan kisa?
Eh, kisan da Bahago ya yi guda biyu zuwa uku. Na farko, Bahago ya kashi ɗan Sama'ila gabana.
Ɗan Sama'ila Shagon Alabo.
Eh. Na biyu ya kashi Shagon Ɗan Digiri gabana. To sai kisa ɗaya da yi bana nan wadda yawa Bahagon Sanin Guru ma da ita ce kankat. To wa'annan kisoshin guda uku wa'anda Bahago ya yi, wallahi ba su da kyawun kallo.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, lokacin hararin mu rufe da waƙar Bahagon Balangada.
To. Mai jama za yi wahala. Sannu da baba oba faɗa yaro bai haye maka. Cikin waƙa ga ta Bahago ina da saƙo ga Alhaji Gambo. Na ga kwana biyu ina kiran waya ba ka ɗagawa Alhaji. Ko laihi na Gwamba ya yi maka. Ina ta kira ba ka ɗagawa. Shin ko laihi fa ne maka? Haka.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Na san wannan waƙa ma mutane za su so su ji namba waya a wannan waƙa.
Gaskiya ne. To lamba waya ta dai hawa yau ita ce 070 6278 6759. Lamba waya na kenan insha Allah.
Masu kallo, wannan wato shiri namu na 'yan mazan jiya shiri ne wanda za mu dinga kawo muku shi lokaci bayan lokaci. Kuma ga masu bibiyan mu a duniya, idan mutum yana so a yi masa waƙa ko yana son a yi masa wani waƙa wani ɗan dambe wanda yake son shi Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, ya masa, ga nambar waya nan zai kirawo in Allah da kuma za mu ɗauki wannan waƙa in Allah da a tura masa, babu wani matsala insha Allah rabbi. Masu kallo, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Za mu tsallaka waƙa ta gaba kuma ita.